أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. Kamar yadda muka saba kawo muku fa'idoji waɗanda ‘ya'ya maza suke amfani da su wajen gyara ɓangaren kusantar iyali, wanda yake da rauni ko wanda yake da rashin ƙarfi ko wanda yake saurin kawowa ko wanda gaban baya tashi ko wanda yake da ɗaukewar sha'awa. To a yau ma ga wata fa'ida, fa'ida ce mai sauƙi amma tana da matuƙar ƙarfi da kuma tasiri, wanda duk wanda yake da matsalolin da za mu lissafa, insha Allahu in ya haɗa wannan fa'idar ya yi amfani da ita, zai samu waraka ɓangaren abubuwan da za mu lissafa. Kaɗan daga cikin abubuwan da wannan fa'ida take magancewa shi ne akwai rashin ƙarfin gaba, akwai saurin kawowa, akwai matsala ta raunin gaba, akwai matsala ta ƙarancin maniyyi ko ƙarancin sha'awa. Duk wannan fa'idar tana magancewa, kuma sannan wannan fa'ida tana wanke mara, tana maganin sanyi. Abubuwan da ake buƙata abubuwa ne guda uku. Abu na farko shi ne kana buƙatar alligator pepper ko alligator pepper, shi ne citta mai kogo, wasu suna ce da shi goran yaji ko citta mai ƙwanso. Ana samun ta wajen masu saida kayan citta da kanumfari da sauransu. Sannan abu na biyu shi ne za a samo ruwan kwakwa, amma ina ba da shawarar mutum ya sai kwakwa ɗin, ya ɗibi ruwan, ya fitar da ruwan da kansa. Sannan abu na uku shi ne madara ta ruwa, mun sa hoton Peak, amma kowace madara ta ruwa za ka iya amfani da ita. Da farko yadda za ka yi, in ka samo ruwan kwakwa, za ka samo ƙaramin kofi, sai ka samo alligator pepper ko kuma ka samo shi wannan citta mai kogon, ka samo guda ɗaya, sai ka fasa shi, ka ɗibi ‘ya'yan da ke ciki, sai ka zuba a cikin wannan ruwan kwakwa ɗin, sai ka ajiye shi sai ya yi awa 12 a cikin wannan ruwan kwakwa ɗin. Bayan ya yi awa 12, in ka zo sai ka tace, ka cire wa'innan ‘ya'yan shi wannan citta mai kogon, sannan ka kawo madara ta ruwa rabin gwangwani ka zuba a kai. Da daddare awa 1 kafin ka kwanta sai ka shanye wannan haɗin. Haka za ka yi, ka yi kwana 3 bi'iznillahi ta'ala, duk wani rauni da kake da shi na gaba ko saurin kawowa wanda baya daɗewa lokacin da yake kusantar iyali, ko wanda in ya kawo zance ya ƙare ba zai iya ƙarawa ba, to insha Allahu in dai aka jarabta wannan za a samu biyan buƙata. Kamar yadda na faɗa, fa'ida ce mai ƙarfi da kuma tasiri ɓangaren waɗannan abubuwa da muka lissafa. Saboda haka ‘yan uwa, a yi ƙoƙari a jarabta ta, insha Allahu za a dace. Allah ya sa mu dace, Allah ya mana muwafaƙa. Sannan waɗannan magunguna da muke badawa muna ba da su fi sabilillahi, abun sadaka, kuma a yi wa Annabi salati. Kowa zai iya jarabtawa ba sai ya nemi izini ba. Wanda ake so kawai a yi wa Annabi salati, a tura ga sauran ‘yan uwa domin su ma su amfana, mu haɗu a ladan baki ɗaya. Mun gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi.